Alhamdulillahi, yau 5 ga watan August 2025, wannan shine raddi kashi na biyu zuwa ga Malam Murtala Asada Sokoto game da irin cin mutunci da wulaƙanci da mugayen maganganu da yake yi ga shugabanninmu na Arewa, shugabanninmu na Najeriya, Alhaji NSA Nuhu Ribadu da kuma Alhaji Sanata Shehu Buba, game da abin da ya shafi harkar tsaron Najeriya. Al'umma, abin da nake so ku sani, shi ofishin NSA Nuhu Ribadu shine ofishin da ke kula da abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya. Mataimakinsa shine Alhaji Sanata Shehu Buba. To tun lokacin Buhari ana ta ƙoƙari yaya za a yi a ga an samar da zaman lafiya, an yaƙi da ta'addanci, an gwada abin da ya shafi tura sojoji da ainihin ba da kuɗi ta yadda za a yi a sai makamai a yaƙa 'yan ta'adda domin a samu zaman lafiya, wannan hanyar bata ɓulle ba. An yi amfani da mabambantan ainihin security, mabambantan ainihin mayaƙa, amma ba a samu ainihin hanya mai ɓullewa ba. To lokacin da wannan muƙami ya shigo hannun shi NSA Alhaji Nuhu Ribadu da kuma taimakon shi Alhaji Sanata Shehu Buba, sai suka ga cewa to bari su nemi shawarar shugaban ƙasa, shin za a iya gwada hanyar reconciliation, ma'ana sulhu, a sai yadda za a yi a gwada wannan hanya a gani, in ta ɓulle shi kenan, in bata ɓulle ba sai a yi ƙoƙari a nemi wata hanya da za a yi domin wanzar da zaman lafiya. To ana fara gwada hanyar nan ko a garin Kaduna, wallahi sai aka samu maslaha, garin Kaduna yanzu muna zaune lafiya. To da wannan ne fa shi NSA Nuhu Ribadu da shi da Alhaji Sanata Shehu Buba suke sanya malamai suke wa'azi, suke faɗakar da al'umma, inda Fulani suka yi laifi a faɗa musu laifinsu, inda 'yan sa kai suka yi laifi a faɗa musu laifinsu, domin dai a wanzar da zaman lafiya a garin Kaduna. Amma Murtala Asada bai bincike ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, kawai in an ɗauko mai labarai sai ya zo yana yaɗawa kuma yana cin mutuncin shugabanni. To mu ko ba zai taɓa yiwuwa, musamman shi wannan Alhaji Sanata Shehu Buba, wanda mu mun ga alkhairansa. Dan adam ajizi ne, za a iya samun shi da daidai, za a iya samun shi da kuskure, amma shi ganin shi da muke da mu'amalar shi da yake da al'umma da Najeriya, alkhairan shi sun ninka sharrin shi so miliyan. In ma yana da sharrin mu ba mu gani ba, amma alkhairan shi muka sani. Da wannan ne muke so mu tabbatar da ƙaryan ainihin shi Murtala Asada. Jiya ba ku manta ba, na yi mai raddi game da irin maganganu na tunzura al'umma, irin maganganu na cin mutunci ga shugabannin ƙasa waɗanda suke ƙoƙarin wanzar da zaman lafiya a Najeriya gabaki ɗaya. Na yi mai raddi, wanda shine raddin da na yi na saki. To na samu kira daga al'umma daban-daban, kala-kala, amma zan sanya muku ko da mutum biyu ne ku ji, wanda waɗansu daga shiyar Zamfara, waɗansu daga shiyar Sokoto, wanda suke yaba wannan aiki da aka fara bai wuce wata guda ba yanzu da fara gabatar da aikin, amma an samu zaman lafiya, an daina kama mutane, an daina kashe mutane. Cewa da ya yi bayan an yi wannan zama an kashe mutane sun fi 200, wannan ƙarya ne. Ga kuma yadda za ku ji daga bakin ma'abota wannan mazauna wannan wuri, bari ku ji.
Na'am, ina jin ka.
Na ce wannan dama mun kira ne mai muku godiya da ƙoƙarin da kuke. Suna na Aminu Ibrahim.
Na'am.
Ni ina sana'a ne ina aiki ne a Port Harcourt.
Na'am.
Amma asalin mu 'yan Shinkafi ne.
Na'am.
To kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi na wannan sulhu da aka yi da 'yan ta'adda.
Na'am.
Saboda gaskiya akwai 'yan uwa da muka yi magana da su a gida, sun ce yanzu ana zaune lami lafiya kuma an samu sauƙin wannan abin sanadiyar dai ƙoƙarin da kuke yi.
To alhamdulillah, amma
Muna godiya da ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Alhamdulillah. To amma
Shi ma wanda ya tsaya kan wannan sulhu, Allah ya saka mishi ma da alkhairi.
Amin, amin. Amma kaga akwai
Amma dai Shinkafa da ɗan gulbi yanzu dai akwai sauƙi, alhamdulillah.
To alhamdulillah, amma kaga akwai wani malami wai shi Murtala Asada da ya fito yana ta hazzaka al'umma. Kai a ganin ka
Ka rabu da wannan kawai, shi akwai dai abin da ya sa yake wannan abin nan ɗin.
Na'am.
Shi akwai wata manufa da ya sa shi yake wannan abin da har wanda yake yi.
Na'am.
Shi ne gaskiyar magana, kuma kila yana neman hanyar da zai samu shi ma ya shiga wannan abin nan ɗin ne bai samu ba. Amma dai alhamdulillah, wannan sulhu dai mun yi farin ciki da shi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, yanzu kana ganin sulhun nan da aka yi, alhamdulillah, ya fa'idantar.
Gaskiya ya fara kwalliya ta fara biyan ma kuɗin sabulu.
To alhamdulillah, mun gode insha Allah, kuma za mu ci gaba da kira kuma shi wannan shugaba jagora Sanata Shehu Buba, Allah ya saka mai da alkhairi da shi da Nuhu Ribadu.
Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin, amin. To mun gode, mun gode, mun gode.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka ji, wannan kira na farko kenan Ina da kira da na samu bayan na sake karatu na jiya, wallahi mutane suna ta kira, suna ta san barka, suna ta godiya, kuma suna ta sanya ma wa'annan shugabannin albarka. Amma ba zai yiwu in ta sa muku kiran tattaunawar da muke da jama'a ba, amma zan sanya muku kamar muryar mutum biyu. Gashi na sa na farko, ga na biyu, bari ku ji shi ma abin da yake faɗa, bari ku ji.
Abu ma wallahi gaskiya ne.
Yanzu ka ce kai ɗan gurbi an zauna lafiya.
Ni shaida ne ƙwarai wallahi.
To dan girman Allah, yanzu Murtala Asada yabawa ya kamata ya yi ko kuma zuwa ya kafa zagin su shi Sanata Shehu Buba?
Ya kamata Ya ba, saboda duk inda an ka hito dai zagi ya to ka san kaman dai to ka san ba kowa ba ne ke.
Yanzu kaga shi, yanzu kaga wannan bidiyon da na suke ka gani kace kana kira daga Lagos, shi wannan da kake gani Sanata Shehu Buba, na rantse da girman Allah ba mutumin da yake son zaman lafiyar Najeriya kamar shi.
Allah akbar.
Shi da Nuhu Ribadu, kaga dai Kaduna ai ba garin shi ba ne, ba ne yake wakilta ba, amma haka mutumin nan zai zo ya tsaya tsayin daka da jikin shi da jinin shi sai da ya ga ya wanzan mana da zaman lafiya a garin Kaduna. Tunda an sa sojoji ba su iya ba, an sa 'yan sanda ba su iya ba, an sa 'yan sa kai ba su iya ba, sai aka ce to bari a nemi malamai. Yanzu ranar da aka yi wannan mitin din a Kaduna, a gabana aka yi mitin din. Daga nan shi Sanata Shehu bai ce zai wuce wajen gwamnan jihar Zamfara, ya je shi ma ya nemi izini a wurin shi, in ya yadda a samu malaman addini su shiga su je su musu wa'azi. Aka je aka yi musu wa'azin nan, ba faɗa ba yaƙi, ba kuɗi aka ba su ba, kuma aka samu albarkacin fito da wa'annan matan. Ka gansu dai da yawa.
Wallahi na gani wallahi.
Ba samu nasara ba?
Sosai wallahi. Wallahi an samu nasara kam, an samu nasara wallahi.
Tsakaninka da Allah ya kamata ya zo ya yi ma shugabanni irin wannan abu? Mu da mu mun san irin ƙoƙarin da suka yi, ya kamata?
Eh to haja harka Haji Murtala Asada Aliyu Mustafa ai ba a biye masa.
Haka ne.
Ba a biye masa.
Wallahi amma dole ne tunda kaga shugabanni ne na al'umma, kuma wanda mu mun gani sun yi tsaya sun ba da gudunmawa an samu zaman lafiya, ai ba za mu bari kuma a ce a ci mutuncinsu ba, ko ba haka ba?
A gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To, al'umma yanzu sai ku isa shaida. Kun ga yanzu mutane ne wanda suke zaune a garin Zamfara da Sokoto waɗanda suke ta kira na, ba abin da suke sai yabawa shugabannin ƙasa da kuma aikin da aka yi, sai yabawa malamai da kuma aikin da aka yi. Sun tabbatar da cewa lallai wannan wurare da Murtala Asada ya zo ya shara da ƙarya cewa wai har yanzu babu zaman lafiya, tun da aka je aka zauna da waɗannan bayan Allah, aka tsoratar da su, aka gaya musu Allah, kuma suka saurari abin da aka gaya musu, har yanzu ana zaune lafiya. Amma kaga Murtala Asada, saboda ya zo ya harzaƙar da al'umma, ya zo ya ci mutuncin shugabanni nagari, mutane nagari, Alhaji Nuhu Ribadu da Sanata Shehu Buba. Sannan ya zo yana hargatsar da al'umma cewa wai lallai su je su sai da rabin gidajensu su sai bindiga. Dan Allah, waye ɗan ta'adda tsakani? Ai wallahi tallahi Murtala Asada shine ɗan ta'adda. Domin duk mutumin da zai ba innocent, duk mutumin da zai ba civilian umarni ya ce su je su riƙe makami, su fito na fito da gwamnati ko su fito na fito da al'umma, wannan babu tataccen cikakken ɗan ta'adda irinsa. Saboda haka Murtala Asada, na yi alƙawari sai dai maka bidiyo guda 20. Wannan shine karo na biyu. Na sanya muryar mutane biyu wanda suka fito daga shiyar wanda suke tabbatar da cewa lallai wannan sasanci alkhairi ne, kuma sun ga amfanin shi, kuma suna godiya ga ainihin shugabannin ƙasa, musamman NSA Nuhu Ribadu da kuma Alhaji Sanata Shehu Buba. In kai baka gode ba, Allah ya gode musu. Dama Allah yana cewa qul imalu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Allah ya ce ku yi aiki, Allah zai gani, manzon Allah zai gani, mu'mini za su gani. In kai baka gani ba, ga mutanen garin sun gani kuma suna godiya. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka ma Nuhu Ribadu da alkhairi, Allah ya saka ma ainihin Sanata Shehu Buba da alkhairi. Ƙasar mu Najeriya, Allah ya ba mu zaman lafiya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wa sallam.